Wajen raudan aljanna ne. Wajen raudan aljanna ne.
Na'am.
Bambancin yadda za ku gane baban Albani, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tunda ya haife shi. Da ku gane cewa a lokacin da ya je kabarin Annabi, ka duba yadda ake girma Annabi. Ya je garin Makka, ya je shi Madina, yana zaune sai ke cewa wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut bi yumni habibi zakum ghayatan ni'am. Yana waƙa yana yaban Annabi a wajen, yana hawaye. Yace jama'a abun mamaki, gani nan a cikin aljanna ban mutu ba. Yau gani aljanna ban mutu ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai aka taru, dama sun jima suna neman yadda su yi su kure shi. Yau gashi yayi babban magana, da wannan maganan kawai za mu rushe yan ɗarikan Tijjaniya, shikenan Allahu akbar. Aka kewaye shi, yaya kake cewa ka shiga aljanna ga kanin duniya? Yace biyumni habibi, albarkan manzon Allah sa na shiga. Za ku mu gayatun ni'am. Wannan matukan nima kenan in ganna a kabarin manzon Allah. Na shiga aljanna. Sai suka ce ya da ai kawai kana duniya ka ce ka shiga aljanna. Aljanna wasa ne. Yace to ai Annabi na gaskata. Manzo Allah yana cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Gani nan a raudan manzon Allah, kuma tsakanin gidan Annabi da cikin masallacin Annabi. Annabi ya ce wannan wajen raudan aljanna ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce me yasa Annabi bai ce gidana aljanna ba ne? Suka ce a lokacin Annabi na da rai, gidansa ya fi ƙarfin magana a ce aljanna, domin yana da wajen maq'adi sidiqin ne, domin yanda Annabi yake yafi ko ina tsarki a doron ƙasa. Saka shi an fi ƙarfin maganan aljanna ko jikin manzo Allah ta aljanna, sai dai baina baina ne aljanna, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin aljanna. Wannan sai kuma suka ce to in haka kake nufi, ai wa mun gane haka, ai to da ka ce mana nan raudan aljanna ne, he mu fi gaskatawa. To wannan hadisi ne wanda Albani wannan aljanna ya ce ta zama gunki. Daga ciki shine hadisin nan wanda al-Imam Bukhari ya rawaita, hadisin nan mujalladi na 4 shafi na 84, hadisi na 1196. Imam Muslim ya rawaita hadisi mujalladi na 2 shafi hadisi na 1391. Sannan sun rawaito da lafazi na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda Annabi yana cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da mimbarina rauda ne daga cikin dausayin aljanna, inji manzon Allah. Wanda Abdullahi ibn Zaid Al-Mazini ya rawaito da lafazi, shi kuma sahabin Annabi shi ma, ma baina minbari wa baiti raudatun min riyadil janna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsakanin gidana da mimbarina dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Al-Imam An-Nasa'i shi ma ya rawaito mujalladi na 2 shafi na 366, hadisi na 695, wanda Ibn Munda lokacin da ya zo cikin istikrajin wannan hadisin ya ce wannan hadisi sahabbai daban-daban sun rawaito wannan hadisin. Ya ce wa rawahu aidan Aisha, mu ƙirga, sai tuna Aisha ta rawaito, na biyu Ibn Umar ya rawaito, na uku Abdullahi ibn Zaid al-Mazini ya rawaito, na huɗu Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, na biyar Sahal ibn Sa'ad ya rawaito, na shida al-Imam Abubakar Siddiq ya rawaito, na bakwai al-Imam al-Faruq ya rawaito, Umar ibn al-Khattab, na shi takwas Ali ibn Abi Talib ya rawaito wannan hadisi, na tara Jabir ibn Abdullahi ya rawaito wannan hadisi, na goma Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rawaito wannan hadisi, na 11 Jubair ibn Mut'im ya rawaito wannan hadisin, na 12 Zubair ibn al-Awwam ya rawaito wannan hadisin, na 13 Abu Sa'idin Zaid ibn Sabit, na 14, na 15 Zaid ibn Kharija Abu Waqid al-Laythi, na 16 Mu'adh ibn al-Haris al-Ansari au Hulaymat al-Ansari, na 17 Anas ibn Malik, na 18 Abul Mu'alla al-Ansari, na 19 Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, na sha nawa da aka dinga tafiya wannan hadisin wanda suka rawaito. Idan ka koma littafin nan Al-Badrul Munir fi takhrij al-ahadisi wal asari al-waqi'ati fi sharh al-kabir, mujalladi na 8 shafi na 202, wanda al-Allama Sirajuddin Umar ibn Ali al-Ansari ash-Shafi'i ya fitar, yayi takhrijin wannan hadisin da wanda suka rawaito wannan hadisin da adadin su da ruwayoyin wannan hadisin. Yau wannan maganan shi za mu ɗauka akan cewa kabarin manzon Allah aljanna kace, ko za mu ɗauki maganan Albani ne da ya jingina kazamta wa kabarin manzon Allah ya ce gunki ne? Wanne ne za mu ɗauka a ciki? Sannan al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi a mujalladi na 4 shafi na 64. Abu Yala ya rawaito wannan hadisi mujalladi na 2 shafi na 496, hadisi na 1341. Al-Imam Tahawi a cikin Sharhi Mushkil al-Asar ya rawaito wannan hadisi mujalladi na 7 shafi na 318 zuwa 319. Sannan hadisi na 2800.
Da 99 da 79. Al-Imam Tabarani ya rubuta cikin Al-Mu'jam al-Kabir, mujalladi na 12, shafi na 294, da hadisi na 1356, da wasu su sun rawaito hadisin daga sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, daga sayyidina Abdullahi ibn Umar, wanda shi kuma ruwayan ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin kabarina da minbarina rauda ne daga cikin aljanna. Wannan kabari na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, hadisin al-Imam al-Hafiz ad-Darimi, Allah kara masa yadda, da ka ji yanda sayyidatuna Aisha, uwar sunna kenan, uwar 'yan sunna ɗin, uwar sunna, wacce take matan Annabi sallama, tana zama da Annabi, ta kwanda manzo Allah sallama, ta tashi da ma'aiki sallama, ya karantar da ita, tarbiyantar da ita. Ɗakin ta aka rufe manzon Allah, amma bata taɓa cewa wannan kabarin ya zama gunki ba. Sai da tuna Aisha, Annabi yana sallah tana kwance a gaban manzon Allah, sai a ce ya mata sallah. Ruwayoyinta suna nan burjik a cikin Sahih Bukhari.
Annabi yana sallah tana kwance gabansa yana
tana kwance, tana kwance, yanda zaka saka sandan da zai kwanta, haka manzo Allah da ya sallah kafafunta ne a wajen. Amma shi sallah yana zuciya, niyyarka shi Allah yake duba.
Wato ya dace Ya dace za ka kai sallah ko wani na gabanka ba damuwa, kai niyyanka
jahilci ne. Ya halatta, ya halatta.
Masha Allah.
Idan ko bai halatta ba, ginin da ka saka a gaban kan ba bawan Allah ba ne, ko Allah ne ginin?
Na'am.
Ginin da kuka kewaye ita kanta bakin ginin ɗakin Ka'aba da aka kewaye ta da labule. Allah ne ginin?
A sam.
In ma Allah yana wajen.
Jama'a ku haƙuri, network gun Sheikh Mal Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa yana kawo mishkila kaɗan. Jama'a mai haƙuri, network, muna da ɗan network problem, mishkila na network. Na ga networkin Sheikh Malam Nasir ne ya kawo mishkila kaɗan. Mai haƙuri. Ok, jama'a ku yi haƙuri kamun Sheikh ya dawo. Mai haƙuri minti kaɗan.
Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi.
To, bismillah Sheikh.
Ya hayyu ya qayyum. Allah ya samu cika da imani.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Sai in a gidan jahilai wanda ba su san musulunci ba suke da da'awar kishi, su kaɗai ne za su ce maka wai kabarin wai dan Annabi sallama yana tsakanin bawa da alƙibla, a ce wai mashi kake sallah. Don haka ne limamin da kake sallah bayansa shi ma ai mashi kake sallah kenan.
Na'am.
Mashi kake sallah.
Sosai sosai.
Ko kuma sahun da kake bayan su masu kake sallah? Ubangiji fa yana tsakanin bawa da kai da sujjadanka, kafin kai sujjadan Ubangiji nake tsakaninka da sujjadan. Ba ana maganan wani abu ba. Amma daga irin wayannan mummunan fahimtar da shi ake kafirta musulmi, gashi ta kai su sun yi sul adabi ga zatin manzon Allah, wanda maimaita wannan abun ba ƙaramin tashin hankali ba. A kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam ad-Darimi ya rawaita hadisi, Sayyidatuna Aisha Allah ya kara mata yadda, mujallad na farko shafi na 48, ya kai ga cewa Sayyidatuna Aisha a ɗakin kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi na cikin kabari amma tana rayuwa da annabi ne kamar manzon Allah yana nan, yana nan da yanda yake da rai da yanda take haka take rayuwa da shi. Sai da ta kai ga Sayyidatuna Aisha lokacin da sahabbai suka rasa ruwa, ka haɗa alul Madinati qahtan shadidan, Fashakau zalika ila Aisha radiyallahu anha, sai je suka ce mata, to mu fa gashi muna cikin damuwa, an yi fari, babu ruwa, me ya faru? Sai tuna Aisha sai take ce musu, unzuru ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam waj'alu minhu quwwan hatta la yakuna bainahu wa bainas sama'i saqafun. Tace ku je ku duba kabarin manzon Allah sallama, ku fasa wani hundo, ku bar taga a wajen, ya zama tsakanin annabi rana ya haska kabarin annabi, ku gani ko ba za a yi ruwa ba. Ana huda wajen, rana yana haskawa, shikenan gari sai ya rufe, gari ya rufe kawai, sai ruwa ya dinga zuba, ruwa ya dinga zuba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yace an yi mana ruwa, fa mutirna mataran hatta nabata al-ushbu wa tafattaqat al-shahm wa tafattaqat al-iblu min ash-shahm wa summiya amal fatak. Sai ta kai ga cewa wannan shekaran ana ce masa shekaran buɗe buɗe, dabbobi suka dinga haihuwa, abinci yayyabanya, aka samu abinci sosai a zamanin kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Kabarin annabi ne fa.
Bata ce a kware duka ba, wai a'a, wai a huda.
Hudawa aka yi kamar hundo. Wannan abun a zamanin sai tuna Aisha, Allah ya kara mata yadda.
Amin.
Kuma al-Imam ad-Darimi rawaita hadisin. Abun mamaki, irin wa'innan suna nan daban-daban. Kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya fifita kabarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wajen ya fi aljanna. Domin baina baito min wannan wajen a duk halittan Allah, hatta al'arshi bai kai wannan wajen tsarki ba. Amma Albani ya ce waje ne mai kazanta. Ku duba irin wannan cin mutunci irin na Albani. Inda yanzu zaka gaya masa ka ce shi kazami ne, yanzu kai ga an juyo kanka. Amma ga natijar maganarsa abin da take fitarwa. Malaman duniya kusan sun yi ijma'i, sun yi kusan ijma'i. Ya kai ga a irin bibiyar da nake wa Albani, sai da na ga yana raddi wa Ibn Taymiyyah akan Ibn Taymiyyah ma ya tafi akan cewa kabarin Annabi tafi ko ina daraja. Ma Ibn Taymiyyah saboda mene ya saba da shi, yana masa wartani, yana masa raddi.
Yayi wa Ibn Taymiyyah raddi ma.
Abin da yasa ban san in shiga tafasil din maganganun sa, akwai kazantan maganganun da ni a gona karanta shi ma zunubi ne. Kuma a cikin wannan littafi a Ahkamul Jana'iz nasa za ku ga yadda yake kawowa ya warware ya rushe, shi bai yadda ba. Ya za a ce Annabi sallama shine kaza da kaza.
Eh?
Wanda kuma a nan duniya idan da mu koma wajen malamai, malamai kusan ijma'in malamai babu yi wajen da ya kai raudan manzon Allah.
Wato shayi Wato kaman kana kake magana kaman yana musu da daraja da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am. Shai wato kaman kan da kake bayani kaman yana gaddama, yana musu, yana gaddama da darajar da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
Za mu zo kan wannan ma insha Allah. Za mu zo kai, za mu karanta baki da littafi. Yau muna magana akan kabarin annabi ne. Akan annabin ma bai yadda ba, amma kabarin ne tukunna kalmar da ya fara faɗi kenan. Kun ji aiko a baya ya ji abin da ya faɗa. Da mu zo har kan zatin jikin ma'aiki, abin da yake ga ma'aiki, za mu zo mu ji. A nan ya ce masa gunki, za mu zo maganan da ya fi wannan. Mu je karatu. Malamai irin su a Sheikh Al-Khafaji a cikin Nasimur Riyad mujalladi na 4, da mu ji abin da malamai suka faɗa akan kabarin Annabi sallama da fifikon manzo Allah sallama da fifikon zatin Annabi akan komai, saɓani yadda shi Albani ke faɗi. Wannan abubuwa ne wanda ya ginu a zuciyar wasu har ta kai ga irin wa'innan Bura'i al-Yamani, la'anannan Allah, ya kira sunan kabarin Annabi karara, ya ce masa gunki ne shi. Wanda wannan an bar asalin tafiyar musulunci, an kuma tafiya ne ta son zuciya da raina ganin girman manzo Allah sallama. In kai ka faɗa kai ne kake laifi. Allah sauke. In kai ka faɗa kai kake laifi. Kuma ka zo karanta abin nan, duk malamai haka suka tafi, shine kaɗai ya zo ga annabi wannan magana. Allah sauke. Malamai irin su Aisha Al-Khafaji wanda suka san darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nasim Riyad, wanda a cikin mujalladi na 3 shafi na 531 yana cewa
Shai akar makala ku bar mu doki minti ɗaya.
Yace wala Khilafa.
Ya haƙuri, bar mu doki minti ɗaya.
Wala khilafa.
Assalamu alaikum. Akar makalla. Akar makalla. Bar mu doki minti ɗaya. Bar mu doki minti ɗaya. Ya haƙuri.
Na'am.
Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci, mai Qur'ani kuma. Ya mai Maka, mai Madina, ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allahu yayi ma. Mai Sayidina Usman, Abubakar, Ali da Umar mun bi ka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike.
Na'am. Abinda malamai suka tafi sabanin maganan su Albani da wannan almajirinsa Abu Zarrin Abdulaziz ibn Yahaya al-Bura'i al-Yamani, wanda ya kira kabarin Annabi sallama da gumki, a Shehu al-Khafaji a cikin littafinsa Nasim Riyad, mujallali na 3, shafi na 531, yana cewa bayan ya kama maganan al-Imam al-Qadi Iyad a cikin Ashifa, ya ce wala khilafa, kwata kwata babu saɓani, in ji al-Imam al-Qadi Iyad, anna mawdi'a qabrihi afdalu biqa'il ard. Yace yanda aka saka kabarin manzon Allah, duk duniya babu wajen da ya fi shi fifiko. To shi al-Imam al-Khafaji shi ke cewa bal afdalu min as-samawati wal arshi wal ka'bati. Yace kabarin manzon Allah ba ana maganan sama ba ne ko duniya, ya ce kai ba sama ake magana ba, ƙasa ba, ba duniya ake magana ba. Afdalu min as-samawati, kabarin manzon Allah yafi sammai ga baki ɗaya in Allah ya tara su. Wal arshi, in kuma kana jin nauyin sammai ne, to ka san al'arshi ai an ce kujera ne ko ana cewa ar-rahman al'arshi stawa. Yace to kabarin manzo Allah yafi ƙarfin al'arshi. Wal ka'abati, in wannan al'arshi bai ma ba, to ɗakin da ake cewa ɗakin Allah ɗin gurungum, ɗakin Ka'aba, annabi kabarinsa ta fi ƙarfin girman ɗakin Ka'aba. Wanda suka san darajar manzo Allah, tsarki suke ba annabi, tsarki suke ba duk abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Subki, Allah kara masa yadda, da irin su Izzu ibn Abdussalam, su ma sun yi nakalin wannan maganan sun tabbatar. Sannan kuma al-Imam al-Hasbaki al-Hanafi shi ma a cikin littafinsa Ad-Durrul Muhtaj, mujalladi na 2, shafi na 689, yana cewa a cikin littafin nan Ad-Durrul Muhtaj ɗin nan, littafi ne wanda a cikin littafan Hanafiya zai wahala ka samu littafi shahararre kamar shi. Yace la harama lil madinati indana wa makkata afdalu minha ala rajihi. Yace mu ba su kallon ɗakin garin Madina a matsayin harami, amma ma'ana na haramci. Yace domin Makka ta fi musu Madina halacci in an ce garin Makka gaba ɗaya, sai da Allah ya ta rantsuwa da su da shauransu. Alal raji akan mafi ingancin magana, wanda na ga Maulana Sharif Saleh radiyallahu anhu shi ma ya tafi akan fifikon garin Makka akan garin Madina, amma shi ma fa banda raudan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Shi ma malami suke cewa illa ma damma a'da'ahu, ya ce amma wannan kasan da ya taro gabobin manzon Allah din, fa innahu afdalu mutlaqan, yafi duk halittan Allah. Jibrilu bai kai turbayan kabarin manzon Allah ba, Jibrilu bai kai ba, Mika'ilu bai kai ba, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Yahya, duk ba su kai wannan turbayan kasan ba, dukkaninsu babu wanda ya kai wannan. Yake cewa Abdul bin Ha'al Rajihi Afdalu hatta min al-ka'bati, al-ka'aba ma bata kai zatin manzon Allah ba. Kasan da ta taro wajen Ka'aba bata kai ta ba. Wal arshi bata kai al arshi.
Wato ƙasan da ke wurin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafi Annabi Ibrahim, tafi Annabi Musa, tafi kowa wannan ƙasan ma kawai.
Ai wal arshi wal kursi tafi al arshi, tafi kursi. Ai wannan ƙasan shine asalin ƙasan jikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Shine wajen.
Na'am.
Duk wani abin da kaga an ɗauko shi ko gol ne, dama a wajen yake. Sai ke cewa a tafi musu wa'innan. Al-Imam al-Mulla Ali al-Qari shi ma yayi martanin wannan maganar al-Hanafi, yana cewa a cikin littafinsa al-Maslakul Mutaqassit fil Mansikil Mutawassit, shi ke cewa shafi na 355 ai da 351 zuwa 352, yake cewa qalal jumhur, yace duk malamai su tafi jumhur, fama dan ma'adahu, kasan da ya taro kabarin manzon Allah nan, wannan kabarin annabi din wanda wannan yake cewa kazanta ne, wannan kabarin yake cewa ash-sharifa, gaban annabi masu tsarki, fa huwa afdalu biqa'il ardi, yafi dukkanin ƙasa tsara daraja bil ijma'i. Wannan ba maganan wani malami bane, ijma'in duniya haka ake, banda mutanen nan da muka kawo sunan su. Hatta min al-ka'bati min al-arshi, tafi ka'aba, tafi al-arshi. Ka'aba da kake jin ta bata kai komai ba. Ƙuran in ƙuran dai busa yafi ɗakin Ka'aba. Ƙuran ya busa kawai yafi ɗakin Ka'aba. Balle ana magana tafi al'arshi, ba maganan gunki ba. Sheikh Muhammad ibn Ahmad Al-Ilyas Al-Maliki a cikin littafinsa Minahul Jalil, sharhin da ya na Mukhtasar Al-Halil, yana faɗa a cikin mujallaji na 5 shafi na 481, ya ce wa mahallin hilafi, duk saɓanin da malamai suka yi a duniya, fi ghairil mawdi'il ladhi dammahu sallallahu alaihi wasallama, cewa Makka tafi Madina, yace duk malamin da kaje ganin Makka tafi Madina ko Madina tafi Makka, ana ma wani saɓani, yace ana fa cire uwan kokuwar wajen da manzon Allah ne yake. Wani wajen Allah da kansa bai bar abin da wasa ba, sai da ya ɗauko aljanna aka sha. Ina irin shugaban ƙasa, idan shugaban ƙasa zai zauna, sarki zaki.
Na'am.
Ba ana shi mishi red carpet ba ya taka?
Sosai. Eh.
To red carpet ɗin wajen fa shine aljanna.
Allahu akbar.
Red carpet da ake takawa a wajen shine aljanna.
Allahu.
Sai aka wannan wajen ya fi ƙarfin tsarkin aljanna.
Na'am.
Ba ana maganan wai aljanna bane annabi yake ciki, a wannan maƙadi sirkin din kenan.
Ta fi ƙarfin aljanna ma.
Aljanna red carpet ne na wajen. Idan kana so ka je wajen shugaba, ba ana sa carpet ka tattaka? Wannan carpet ɗin ya kai kujerar da shugaba ya zauna a kai?
Sam sam, ba zai bai kusa ba ba.
To wannan wajen aljanna red carpet ne nata wanda da a taka, a taka a tafi. Ba wai ana in ka je wajen shi kuma sunan wajen ba shi da suna, waje ne kadamu sidikin din. Kadamu sidikin ba ma makada sidikin din ba, kadamin sidikin din ne a wajen ake magana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma yau ga wani kalamai masu muni, kuma in ka faɗa mutum wai a ganin a ga kimar manzon Allah, a nema mu wanda suka yi wannan kazantan yafiya a wajen Allah, amma sai ya zamo gaba, mutum bai san annabi ba.
Allah ya kara mana soyayya
In dai ka san manzon Allah sallama, yau ko arne ne yazo yana yaban annabi Muhammadu, ai zaka ji daɗi a ranka.
Sosai. Sosai.
Ko arne ne. Kalmar damuwan shine kawai wane ba dan ƙungiya na bane. Wannan karatun da muke yi, wallahi bana wannan karatun domin Albani kasancewar shi dan izala ne ko dan wani abu. Tunda ni a iya bincike na ma, ɗan izalan ma ba su yi da ɗan izala bane. Tunda Ibn Taymiyyah ya kafirta shi, ya ce ba cikin ahlus sunna wal jama'a, ya ce ba mu'tazile ne. To waye ya rage kuma? Ibn Taymiyyah ya kore ka a sunnan, kuma sunnan nan nashi ne da ake yi. In ana maganan sunnan, ya ce shi bai da dan sunna bane. Karatu ne da gaske.
Sunan na Ibn Taymiyyah ne.
A nan muka karanta. To in sunnan annabi ne, mu ai ba mu ba mu cikin sunnan Ibn Taymiyyah, amma mu sunnan manzo Allah muke. Amma dai sunna da sunan sunnan mabiya Ibn Taymiyyah baya cikin tafiyar. A yanda Ibn Taymiyyah tabbatar, shi ma yana tuhumar musuluncin Ibn Taymiyyah. Shin kai musulmi ne? Shi ya ce mishi kai kuma, ya ce mishi kai kuma arne ne. A karatun da muka yi, kowa ya saurari karatun da muka yi na 8 da na 7. Mun zo da wajen da muka gwagwanta su, ɗaya ya ce ma ɗaya arne.
Amma ana magana har yanzu kaji shi ba wanda ya damu ya ce ga abin da Ibn Taymiyyah faɗa, ga abin da Albani ga Ibn Taymiyyah, babu. Mun zo da malamai daban-daban da suka samu saɓani. Wasu a cikinsu sun ce mashi arne, kuma su ɗin wahabiyawa ne. Wasu sun ce masa bai san hadisi ba, kuma wahabiyawa ne, malaman Saudi Arabia ne. Har yau ba yanda na ce ni ne na fahimci wani abu, a'a, sai dai in ce ga malam wani ya ce. To na me gaba? Gaskiya za mu karɓa mu bi, ko za mu damu ne irin wa'innan abubuwa wanda suke masu muni, za mu bi ne mu nema musu yafiya ko yaya? Kuma mutane suna kanin man ai Albani ne aka damu da shi, ba damuwar mu Albani ba ne, damuwar mu yanda musulmai suka shiga cikin tagayyara. Mutum da sunan musulunci yana yarda da irin wannan kalaman. Wasu abin ma tsallakewa muke yi, wasu abin kuma ba mu bayani, mu karanta ne, kuma su da suke karanta sun sani, wanda ba su sani ba kuma to an nuna musu me ya kamata su yi imani, su tuba da wannan abin, su bar shi akan wannan aqidan. In ya tuba shi Allah ya yafe masa, to Allahu alam tsakaninsa da Ubangiji. In kuma ya tuba kai baka samu wannan cutan ba, ku bi shi akan abin da ma kuka yarda da shi mana. Amma wannan kuskure karre ya bayyana, karre ya bayyana irin wannan. Bari mu je magana na ƙarshe ƙarshe. Yana faɗa cewa fa innahu, annabi wajen da ya zo na manzo Allah, afdalu min al-kabati, yafi Ka'aba, was sama'i yafi sammai, wal arshi yafi al arshi, wal kursi yafi kursi, wal lawhi yafi al-lawhul mahfuzi, wal kalami yafi girman alkalami, wal kalami ma yasdurun, wal baitul ma'mur. Wanne wani baitul ma'mur? Duka in ka taro ba su kai turbayan da manzon Allah yake a wannan wajen ba, ba su kai ba dukkaninsu. Wanda in na dinga kawowa irin su al-Imam Sakhawi a cikin At-Tuhfatul Latifa fi Tarikh al-Madina al-Munawwara, irin su al-Imam Ibn Hajar al-Haythami a cikin Tuhfatul Muhtaj, irin su al-Imam Abiduddin al-Hanafi a cikin Radd al-Mukhtar ala Durr al-Mukhtar, al-Imam al-Bahuti shi ma a cikin Sharh Muntaha al-Iradat, mujalladi na 2, shafi na 525, al-Imam Abidin al-Hanafi shi kuma a Radd al-Mukhtar nasa da muka faɗa ala Durr al-Mukhtar, mujalladi na 2, shafi na 688. Shi kuma al-Imam Ibn Hajar al-Haytami a cikin Tuhfatul Muhtaj za mu samu a mujalladi na 5, shafi na 167. Shi kuma al-Munawi yayi a cikin Faidul Qadir, mujalladi na 6, shafi na 343. Sannan al-Imam an-Nafarawi a cikin Al-Fawakihud Dawani, mujalladi na 4, shafi na 37. Duk malaman duniya dai wanda suka yi magana kan kabarin Annabi sun tabbatar da wannan wajen kalman ƙazanta da wa'innan kazamai suka jingina masa ya fi ƙarfin a gaya ma wannan wajen ƙazanta. Wannan Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya je wannan wajen yana faɗi: madinatu khairil khalqi daibatu a'zamu jami'a biladi ilahil alamin wa afkhamu, wa fiha mamarrun lin nabi wa maqarruhu biha al-buqatul ulya min al-baiti a'zamu. Shi radiyallahu anhu ya waƙe wannan abin, ya ce madinatu khairil khalqi daibatu a'zamu. Yace wasu sun ce ɗakin Ka'aba Makka tafi saboda akwai ɗakin Ka'aba, akwai masallaci, akwai kaza. Yace na ji. Yace amma mu madinatu khairil khalqi, mu dai garin Madinan manzon Allah ɗaibatu wanda ake ce mata ɗaiba, a azamu tafi mana komai, tafi biladi ilahil alamina, dukkanin garuruwan da Allah ya halitta, in dai garin Allah ne to bata kai garin Madina ba. Wa afkhamu, tafi kowane gari girman daraja. Wa fiha mamarrun lin nabi. Me hujjan ka Shehu Ibrahim? Yace hujja na akwai yanda annabi ya taka, annabi ya ta tafiya a wannan wajen. Wa makarruhu, kuma da naje na ga wajen da manzon Allah yake kwance, gidansa da ya zauna yayi bacci ya tashi, duk a cikin garin Madina. Bihal buqatul ulya, ya ce a cikin Madina akwai waje wanda muke faɗa ɗin nan, al buqatul ulya, wajen da annabi yake zaune a wannan wajen, wajen da ya fi al'arshi. Bihal buqatul ulya min albayti azamu. Yace karkace min ɗakin Ka'aba ne fa a Makka. Yace wane ɗakin Ka'aba? A azamu min albayti, yafi girman ɗakin Ka'aba. A wani waje yake cewa huwa alhibbu Ibrahim qad ja'a za'iran li Ahmad khairul alamin wa shakira, faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmad za'ira, law al masjid al a'la fadaha mushiduhu wa aqda'ahu rawdal jinani mujawira. Yace ganin ni ne masoyin Annabi Muhammadu, ni kuma sunana Ibrahimu, ni ne alhibbu a Ibrahimu. Ja'a za'iran, na zo ni in yi ziyara, kamar yadda ɗazu Albani yake cewa Wai na je na ziyarci masallaci, wai shi a ganin shi ya fi ƙarfin ya ziyarci manzon Allah. To ya ce ni ko annabi na je na ziyarta. Ja'a za'iran li Ahmad, na je in ziyarci manzon Allah ne, ba wani masallaci na je ziyara ba, annabi na je ziyarta. Khairul alamin, mafificin halitta, wa shakiran, na zo in gode wa annabi Muhammadu. Faman kana, duk wanda ya zamo ya nufi garin Madina za'iran ya ziyarci siwahu, wani ba annabi ba, fa inni, ni ko jitu Ahmad za'iran, annabi na zo in ziyarta, ba wannan abin in masallaci kaje ka ziyarta, ni manzo Allah na zo in ziyarta. Lawul masjidul a'la, in kace masallaci ne, to masallacin fa nashi ne. Me da masallacin da kangon gida duk ɗaya ne, ba dan manzon Allah ba. Da masallacin da kangon gida duk ɗaya ne, ba dan da annabi Muhammadu ba. Lahul masjidul a'la faɗa mushiduhu, in ma kana ganin girman masallacin ne, to annabi shine yake girmama shi, ya daga ginin masallacin. Wa aqda'ahu, me ya girma masallacin? Raudal jinani, dausayin aljanna, annabi aqda'ahu ya yanko shi, mujawiran ya ce yayi maƙwabtaka da masallacin. Me girman sa? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a karatun mu yau a nan da mu tsaya, amma karatu ne yana da faɗi. Allah ya ba mu iko a cikin abin da muke rubutawa, duk abin da muke buƙata ya zamo ya shiga ga baki ɗaya.
Amin. Amin.
Amma tabbas tabbas karatun yau bai mun daɗi ba, kuma ina neman ƴan uwa su yi haƙuri wanda su ma suka ji abin da bai musu daɗi ba. Amma duk wanda ya ji haushin wai an yi magana akan malamin sa ya zafi, yayi ta jin haushi, kada ya haƙuri, dan abin da yake raina ban faɗa ba, amma na karanta ne kawai na warware abin da yake akwai. Amma ku kwatanta zatin annabi da irin wannan maganganu da yake nuna raini, da yake nuna wa musulmi yana kallon annabi wani abu daban, wajen da yake mafi tsarki a doron ƙasa ana kwatanta shi da abubuwa na ƙazanta. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka ba mu ikon tsarkake zatin manzon Allah. Allah kuma ka ba mu ikon ɗaukaka musulunci, ka ba mu ikon faɗin gaskiya ko da mu makiya da yawa, ka ba mu ikon kuma tabbatar da gaskiyan ko da makiyanmu suna da ƙarfi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa su gan mu su ban mu wajen faɗin gaskiya, in kuma suna da gaskiya Allah ka ba mu ikon mu gano su ba mu gaskiyan mu karɓa. Amma ba yanda za a yi mu zo mu ta buɗe littattafai muna karantawa, mutum ya zauna kawai ta zage-zage ya ce za mu kula shi, ba za mu kula kowa ba. Wanda suka zo su ma da kansu suka bar ladansu, wanda kuma zai zo ba mu ce maka kar ka zo ba, in ka zo da abin da ka ga are mu ka ganar da mu mai Albani yake nufi sai mu fahimce ka. In kuma larabci ne ba mu karanta daidai ba, a karanta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na'am.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya.